Samun sa'ada mafi mahimmancin ta kuma shine ka zama mai kula da sallah akan lokaci. Shi yasa za a ga ko laifi kai wa Allah, Allah baya karɓan tubanka sai ka hada da al'amalus salih. In ka koma cikin Suratul Furqan, Allah da ya magana yake cewa wallazina la yad'una ma Allah ilahan akhar wa la yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqq, sai ce me? Wala yaznu wa man yaf'al zalika yalqa asama yudha'af lahu al-'adhab yawm al-qiyamah wa yakhludu fihi. Yace illa man taba wa amana wa Kaga kenan mutumin da ya zai tuba, Allah ya ce to sai fa wanda ya tuba. Tuba ba wai ka ce ka tuba, Allah ya ce sai ka kuma aikata aiki na ƙwarai wanda zai mai gurbin wancan sharrin da kai. Allah ya ce wanda ya yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat, Allah zai canza mummunan aikin shi dawowa kyakkyawa, wa kana Allahu ghafurur rahima. Da ba shi aikin Allah shine gafara. To saboda haka mu kasance masu yawan aikin alkhairi, daga cikin akwai kula da sallah. Manzo Allah ya faɗa cikin hadisi yake cewa an sanya sanyin raina da kwanciyan hankali na cikin yin sallah, ma'ana ba na samun kwanciyar hankali sai na yi sallah. Haka duk wani musulmin kirki baya samun kwanciyar hankali sai ya yi sallah. Da haka da za a kira sallah baka je ka yi sallah ba, a ranar za ka wuni har sai ka je ka yi wannan sallar. Kenan ashe aikin ƙwarai yana sa rahatun nafs. Rahatun nafs shi na ga muku akwai inda har yau ba su gane inda za su samu rahatun nafs. Dukkan abin da ka sani a sai Allah ya baka duk abin da kake so na duniya, amma ya hana kawa kwanciyar hankali, ya hana ka kwanciyar hankali. Akwai wani mutum, ba Yahude ne ko Bature ne, da ya musulunta, ya ce shi kwata-kwata a rayuwar shi ya kasa gane inda zai samu kwanciyar hankali. Shi abin da yake so ko ya samu, ya ji cewa ya samu nutsuwa da kwanciyar hankali. Ya ce shi talauci ba matsalar shi ba ne, dan Allah ya bashi kuɗi. Duk abin da ka sani a rayuwa Allah ya bashi. So amma yana ta bincike menene yake hana shi kwanciyar hankali. To sai ya fara binciken addinai, sai ga addinin da yake kai ba kwanciyar hankali a cikinsa, domin ya je cocin, ya je, ya je, amma still har yanzu ina. Da ya fara bincike sai aka ce a musulunci ana samun kwanciyar hankali, a kwanciyar hankalin kuma ka zirmici Alkur'ani mai girma. Kawai sai ya zo ya musulunta. Da ya musulunta ya fara karanta Qur'ani yana saurare. Daga nan sai ya gane cewa tabbas kwanciyar hankali na cikin bin Allah. Ya ce sai yanzu yake jin kwanciyar hankali. Yasa Ibn Taymiya yake cewa da a ce masu mulki za su san irin yadda muke jin daɗi a cikin bin Allah da ta'ammuli da littafin Allah, da fa ba za su bari ba, za su yaƙe mu da makamai don su ƙwace wannan jin daɗin. Kisa da daman su za a ga mutum sai ka ga dalilin da yasa yake shaye-shaye shine bakin ciki ya mai yawa, damuwa ta mai yawa. Za ce ka sha kai bacci, in yi baccin kuma ya farka sai damuwa ta dawo. Amma mu da zaran mun ji Alkur'ani sai mu samu kwanciyar hankali, da zaran mun yi sallah sai mu samu kwanciyar hankali. Amma kowa suna tafa gabniya, kowa yana ganin kwanciyar hankalin shi ne a wajen. To duk abin da kake tunanin zaka samu a duniyar nan, to ka je ka duba, akwai wanda sun same shi har yanzu ba su hankalin su bai kwanta ba. Amma ƙarya ne ka lizimci littafin Allah, ka bi Allah, baka samu kwanciyar hankali ba. Wani depression, yanzu ana fama da yawan depression, shine matsala ta gaba. Daga mafi mahimmancin aiki na ƙwarai da mutum zai yi, an ce akwai asbabu, shine zikirullah ko ambatan Allah. Mafi mahimmancin abin da mutum ambatan Allah sai aka ce shi ne karatun Qur'ani. Yanzu karatun Qur'ani ɗin nan da kake ganin da aka kaurace mawa, yau za a har kowa cikin damuwa, ba wani abu ne aljihu da mutum. وقال الرسول يا قوم إن قوم إن يا ربي إن قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا. Annabi yana cewa ya Allah, mutane sun kaurace wannan alqur'ana. Yanzu ka je asibitin psychiatry, mutane sun cika ta, kowa yana fama da depression, wai ciwon damuwa, wani wai ciwo ne depression, shine ciwon damuwa. Na taba zuwa wajen wani likita, nake Mishi magana game da depression, ya ce kaga wani file na, ya nuna mu wani file, ya ce na mutum da ya ne. Ya ce kawai sai cikin dare kaga kawai an kawo shi asibiti, wai zai mutu. Yana ganin kamar zai mutu, a zo a duba a gaba komai, sai ya ce shi ya gano ciwo kaza na damun shi, a duba a gaba komai. Ya ce gashi nan file na shi da ana. Da an zo an duba, depression ne mai yawa, kawai sai ya zauna kawai ta lissafi. Ƙarshe me suke baka? Sai baka ƙwaya ka sha. Da garan ƙwayan ya ƙare, sai me? Sai depression ya dawo. Ya aka yi aka samu depression, ciwon da damuwa a yau? Ƙauracewa ambatan Allah da zikirin Allah. Allah ya faɗa cikin Suratul Maryam, ya ce wa man a'rada an zikiri, wa man a'rada an zikiri, ko haka ne? Wa man a'rada an zikiri fa inna lahu ma'ishatan donka. Allah ya ce duk wanda ya kauce ma wannan ambatan na Alkur'ani, Allah ya ce alkawari na masa sai yayi rayuwa na kunci. Allah ya ce kuma bayan yayi rayuwa na kunci a duniya, kunci a duniya, kunci a kabari, sannan wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ama, zai tashi a lahira yana makaho. Kenan duk matsalan mu na damuwan mu a yau menene? Kauracewa littafin Allah, kauracewa zikiri. Damuwa za ta yi maka yawa ka rasa yadda za ka yi. Wataƙila ranar ba ma kuɗi ka rasa ba, kana da shi a jikinka, amma duk wanda ya magana sai ka zage shi saboda kana cikin damuwa. Kowa haushin kowa kake ji. Ka rabu da Allah ne, sai Allah ya jeho maka masifa. Da za ka dawo kan littafin Allah, damuwa ka za ta yayi. Duk masu ciwon depression a yau su dawo kan littafin Allah, za su yayi, za su samu mafita. Na sha haɗuwa da su, su kira ni, wasu su zo su same ni, malam, damuwa ce ta mana yawa. Wani in ya kwanta sai ya ji kamar ba zai tashi ba saboda bala'in tsoro. Wato Allah ya sa musu tsoro, sai Allah ya jefa wa mutum tsoro saboda rabuwa da Allah. Ba mu ce depression ƙarya ba ne, da gaske ne ana samun depression ta wasu sila, ciwo ne ke shigan mutum. Amma aksarin depression da ke damun mutane ya kaurace littafin Allah. Ka duba wayoyinmu yau, me ta'ammulin mu da su? Kana sauraron karatu? Sai mutum 24 hours yana kalle kalle a TikTok, ba zai ji karatu ko ɗaya ba. Wani kuma yana jin karatu amma baya tadabburi, bare a samu ya buɗe littafin ya karanta. Sauraron ma ba zai yi ba, bare ya buɗe ya karanta. Wanda bai saurara ba zai buɗe ya karanta? Bayan bai saurara ba, bai buɗe ya karanta ba, inda ake karanta an bai zuwa, ya damuwa ba za ta mayawa ba. Allah ya kiyaye. Daga cikin sabuba wannan zikirin na Allah da aka yi magana, shi yasa Allah ya ce ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Allah ya ce ina ba ku shawara ku tabbatar da cewa zikirin Allah ita ke sa zuciya ya samu natsuwa, ita ke sa mutum ya samu natsuwa. Akwai Queen Elizabeth, sarauniyar Ingila ko? An yi lokacin da ba ta samun rahatun nafsi an kunna mata karatu ta ji na Alkur'ani, sai an kira alarammomi sun zo har gida ko kuma a ɗauke ta a kai ta masallaci a nan cikin Ingila ta zauna ana karanta. Ku je ku yi searching a YouTube. Sarauniyar Ingila ce, amma ta ce natsuwanta da take samu ta ji hankalinta ya kwanta shine ta ji an karanta mata Qur'ani. Amma fa har ta mutu bata musulunta ba, saboda shi musulunci rabo ne, rabo ne. Amma ta san cewa gaskiya ne a nan ɗin, tunda har tana samun kwanciya. Yanzu wannan fa kafira ce, amma ta ce tana samun kwanciyar hankali da Alkur'ani mai girma. Kai kuma fa da kake musulmi, cikin mota kiɗa, gida kiɗa, shago kiɗa, ko ina kiɗa da waƙa. Munafinci yayi mana tsiro a zuciyarmu. Dan duk wanda ya kaurace wa Alkur'ani mai girma, sai munafinci yayi tsiro a zuciyarsa. Ibn al-Qayyim yake cewa babu yadda za a yi da kiɗa da waƙa ya haɗa a zuciya ɗaya, dole sai dai ya kur ɗaya. Batun maganar taɓa kiɗi taɓa karatu ƙarya ne kawai. In karatun karatun, in kiɗin kiɗin. Haka da kadin fari sauraron kiɗa, sai kaga a wannan lokutan na wannan zamanin ka kaurace Alkur'ani mai girma. In ka dawo kuma sauraron Qur'ani, za ka kauracewa kaman wuta ne da wa ruwa ko wanda bai yiwuwa mutum su hada waje ne, sai dai ɗaya kashe ɗaya. To wannan zikirin da shi muke magana a kai, mutane su kiyaye. Sallah kuma da muka yi magana akan ta cewa Kiyaye ta a lokaci da kula da ita. Akwai magana da Ibn Qayyim yayi game da abin da ya shafi sallah. Duk mutumin da ya samu kanshi a wannan yanayin, to ya tabbatar da cewa yana da matsala a cikin imaninsa. Yace duk mutumin da kaji ya tashi zai yi sallah sai ya ji kasala, sai ya ji kaman ma kar ya ji yayi, to wannan mutumin ya samu munafinci mai girma a ransa, imanin shi ya lalace. Da kenan ya ce dalili shine fadan Allah: innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum wa idza qamu ila salati me qamu kusala. In za su tashi su sallah sai su ce bari za mu, ƙarshe da ƙyar zai samu raka'a ɗaya, ƙarshe da ƙyar zai samu raka'a ɗaya har a gama sallah. Na biyu, sifa na biyu, idan kana ganin wannan, in ka zo sallan kuma sai kakewa, idan ka zo cikin sallan kana yawan yi da sauri, irin yadda sallar 'yan kasuwa, ba duka ba, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, cikin minti 1 ya gama sallah azhar, cikin minti 1. Idan kana da wannan a cikin ibadarka, to ka sani munafinci yayi dashe a cikin zuciyanka har yayi yaya. Abu na biyu, idan sun zo ibadan ba sa ambatan Allah da yawa, wala yazkuruna Allah illa me kalila. Dandana ai an gama kul huwallahu ahad, alam tara kaifa. Da zai zo ya ji an ja doguwar sura, doguwar aya, sai ya jiran shi ya ɓaci, ya so a yi ta yar shaf shaf, wato ita ce yar faki, ba yawa sai lada. Wato mu da muka yi da yawa ba ladan ko akwai matsala. Duk wanda ya samu wannan yana cikin matsala. Abu na huɗu, yura'unan nasa, suna yi dan a gani ne. Da haka akwai wanda zuwa masallacin ma dan a gan shi ne, a tabbatar da yana zuwa, ma'ana ba sa yin abu dan Allah. Ibn Qayyim ya ce wa'innan abubuwan in ya hada a zuciyar mutum, da ka ji wannan a ranka, to ka tabbata ka samu matsala. To shi yasa mafi girman abin da zaka taimaki kanka akai shine ka ringa halartar jam'i don kubuce ma wancan masifa. Domin tabbas duk mutumin da bai zuwa jam'i sai ya samu kanshi akan wannan. Na farko, idan zai tashi cikin kasala zai tashi, in ya zo kuma qul huwallahu ta gama sallah, da qul huwallahu za a gama sallah. Kan bayyana da haka akwai wanda ma in ya tashi da Fatihan da qul huwallahu a numfashi dai zai gama su. Eh, ƙwarai da gaske. Da ya fara alhamdulillah rabbil alamin rabbil dalil qul huwallahu, shikenan kaga ya gama, shikenan, Allahu akbar, shikenan. Kafin ka wai ga wai har ya gama sallah azhar. Kaga wanda yayi hasara. Ubangiji ta'ala ka tsare mu. Daga cikin sabuba na samun rabo duniya da lahira akai albazlu wal ma'ruf, fito da abubuwa na alkhairi ka ringa yi da kyauta da kyautatawa mutane, yana daga cikin sabuba na samun duniya da lahira. Da dama ga masu dukiya Allah ya sa musu kunci a ransu. Kowa fa akwai abin da yake kuntata a ransa in bai fitar da abin ya zama mai bala'i. Misali, masu dukiya fadaka dukiyar tana ba dan Allah zai cire musu kwanciyar hankali a dukiyar. Bayan wannan sai Allah ya dinga sa musu hasara a dukiyar, dan ba sa bayar da dukiyar, mana ba sa ba da haƙƙin. Musamman yadda za ka samu masu kuɗin mu a yau, ka ga yadda suke tafiyar da dukiyar. Wani zai iya ɗaukan naira miliyan 50 ya ba ma wata FM, amma masallacin unguwarsu ba zai ba su ko da naira miliyan. Haka ne ko ba haka ba? Da za a zo neman taimako wajensa game da sha'anin addini, bai fiye ɗauki 50,000 ya bayar ba, amma ya ɗauki motar naira na miliyan 50 ya baba wata karuwa. Kai, wani ma hasararren wa'inda yake biya wa kuɗin hajji da waye mutanen banza ne. Ka je ka duba irin yadda ake biyan kuɗin hajji da umara a yau, za a ga wa'inda ake kwasa a kai mutanen kirki ne. Wani ma limamin unguwansu bai taɓa zuwa ba, amma ya raba ma wa 'yan fim, ya raba wa 'yan drama, ya raba wa waye kujerun aikin hajji da umara. Yau haka aka waye gari masu dukiya yadda suke tafiyar da dukiyar suke. To dama ya Bahaushe ya ce me, idan ba a sharan masallaci ba za ta kasuwa. Dama duk mutumin da Allah bai sa wa dukiyarsa albarka ba, ai ga inda za ta ringa tafiya.
Wana uquba ce Allah ya maka, ya haramta maka ciyar da dukiya a aikin alheri, ko ba haka ba? To da mu fahimci cewa Allah ya baka dama ka ringa fitarwa kana yin kyauta ma, to son ka nema Allah yake. In Allah baya son ka, ba zai baka daman ba. Sai ka dinke ka aje, ka mutu a raba gado, ka gane a lahira. Mu dole ka mutu. To ana zuwa da dukiya lahira, to da akwai matsala, to ba a zuwa da shi. Da haka wannan yana daga ciki. Daga ciki shine akwai yaye shi wannan abubuwa da na alkhairi. Daga ciki akwai sadaka ko bayarwa, kamar yadda Allah ya ce: "Wa man yuqa shuha nafsihi fa ulaika me humul muflihun." Duk wanda ya kare kansa daga rowa, Allah ya ce ya rabauta. To kaga asbabus sa'ada kenan, ma'ana mutumin da yake ɗauka ya bayar ya rabauta. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ban taɓa ganin an samu hasara mutum yayi abu kuma yayi da na sani a cikin kyauta, sadaka. Abu uku ko zuwa biyu, daga biyu zuwa uku, ji manzo Allah, da wahala ka yi su ka yi da ka sani. Shine Annabi ya ce: "Ma naqasa min malin sadaqa." Ba yadda za a yi mutum yayi sadaka yayi nadama. Ma'ana wai yayi sadaka sannan nadama ta biyo baya, in dai yayi saboda Allah, wallahi zai samu rabo duniya da lahira. Kuma ba za ta tauye dukiyarsa, face za ta dinga wa haɓaka dukiyar. Abu na biyu, manzo Allah ya ce babu mutumin da zai yi afuwa a maka laifi ka ce na yafe, wani ka yi haƙuri, na haƙura. Annabi ya ce face wannan sai ya zama izza da ɗaukaka gare shi. Babu wanda zai yi wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake cewa na uku, babu mutumin da zai kankan da kai, gashi mutum ne mai daraja, amma yarsuna bai nuna wa mutane tankama, takama da tunƙaho ba, ya rusuna, ya yi kankan da kai, kuma ya mai da mutane masu mutunci ne, face sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya daga darajarsa. Da aka kasa akwai wanda idan ya samu dukiya sai ya wulaƙanta mutane, wani ya samu mulki sai ya wulaƙanta mutane. A shi wannan duka Allah ya bashi, to amma kana iya ganin shi a jerin talakawa yana cin abinci tare da su, ko ka gan shi a sahun talakawa zaune tare da su. To duka wayannan yana daga cikin asbab na as-sa'ada fi dunya wal akhirah. So da haka yana da matuƙar muhimmanci mu kula da wa'innan abubuwa da muka lissafo, don kula da su domin samun rabo duniya da lahira. Wannan yana daga cikin hutuban mu na yau, domin dan na ji an ce 1 da minti 40 ko ake tare sallah, ko lokacin yayi ko da saura? Idan yayi sai mu tsaya haka. Yayi ko? To muna fata abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka kuskure Allah ya yafe da ku baki ɗaya. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم